Insha Allahu ku biyo ni a cikin bidiyon yanzu yanzu nan. *901# domin gano account number ɗinka da ke cikin bankinka na Access. Sai ka taɓa alayan da yake maka alert. Yawwa, to sai mu ba su amsa process to number 1 kenan. Sai mu dawo mu taɓa sending. Sai mu zo mu taɓa inda aka rubuta other service, ya zama number 5 kenan. Sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta sending ɗin nan. Yawwa, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta inquiring service, ya zama number 4 kenan. Sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta sending. Sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta, ya zama number 3 za ka taɓa musu yanzu. AC, ka gan shi AC, bari ka gan shi AC number inquiry, sai ka taɓa musu number 3 kenan. Sai ka zo ka taɓa sending. Sai ka zo nan sai ka taɓa, ka gani an sa get account number, enter pin to process. Sai ka sa pin ɗinka wanda kake yin transfer. Amma ni zan ɓoye nawa yanzu yanzu nan, ba zan bari ku gan shi saboda sirri na ne. Bayan da ka sa naka, sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta sending. To kun gani? To yanzu nan za a turo min alert, za a cire min ₦10 da ke cikin banki na. Yawwa, kun gani an turo debit alert ko? Kun gani ko? To sai ka zo nan ka shiga gidan message ɗinka inda kake rubuta wasiƙa, nan kenan wajen tura saƙo. Kun gani? Kun gani ko? Wannan message na alert bankin nan na Access. Yawwa, kun ga ya buɗe ko? To kun ga nan sun ce sun cire min ₦10 da kobo 75. To amma kuma muka lura daga nan ƙasa ga number account ɗina 0092779308. To idan kai haka, insha Allahu rabbi, in dai bankin ka sunan shi Access, to insha Allahu rabbi za ka ga sun turo maka account number ɗinka yanzu yanzu ba da jimawa ba. Da gani na ku Sunna TV, Magaji Mai Naka Ɗanja, in ka bi wannan hanyar, insha Allahu rabbi za ka ga account number ɗinka, ba sai ka ɓata lokaci ba ka je banki. Na bar ku lafiya, na gode. Da gani na ku Sunna TV, Magaji Mai Naka Ɗanja, ɗan mutanen garin Ɗanja, Ɗanja gari mai albarka. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a garin Ɗanja da kewayenta, musamman kowace Najeriya ta kai na sa duka duk duniya. Allah ka kawo mana zaman lafiya, Allah ka ba mu kariya da kariyarka. Ya Allah ka raba mu daga fadawa sharrin mutane da sharrin aljanu da sharrin dabbobi da sharrin abin hawa da sharrin shaidan. Na tabbatar, na shaida kai ma kana jin tsoron su. To Allah ya ba mu kariya. Na bar ku lafiya.